Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad annabi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Masu girma jami'an gwamnati da suke wannan guri, masu girma manyan malamai, masu girma sha'irai na gaban goshi, 'yan gaban goshin shugaba sallallahu alaihi wasallam, masu girma iyaye na mata jami'an gwamnati da mata iyaye na da ƙannena, assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, ina godiya ga Allah, muna godewa dukkanin waɗanda suka haɗa wannan majalisi mai albarka domin wa'azantarwa da nasiha kuma tunasarwa juna da kuma tsayawa akan tafarki madaidaici. Ina matuƙar godiya da na sami wannan gayyata, so kuma mai girma deputy gwamna shi ma yana kan hanya, so kuma akwai ɗan uzurin da ya shigo mun nake so na je na gabatar da shi, amma ina neman afuwa dan na so gaskiya in zauna a yi komai da ni a nan. So alhamdulillah, fatan alkhairi da zan yi wa dukkanin waɗanda suka zo wannan guri da kuma sha'irai da iyayena da suke wannan guri. Dan ina ɗaya daga cikin mutanen da nake ta so ga Shehu Munzali nan ma na ce musu har yanzu ni wancan ziyarar da aka kawo min ina kantoma da ɗan dago shi ma har yanzu na ji shiru. Ko sun manta da ni ne? Saboda watakila sun manta cewar ko in ba su ofis ko in gina musu ofis a ƙaramar hukumar Gwale domin ci gaba da gudanar da ƙasidu da abubuwa. Har studio ma mun yi mitin da su ya kamata a yi domin haɓaka bege da waƙoƙi na shugaba sallallahu alaihi wasallam tare da kuma tsaftace su. Ina ji su sun manta, amma tun lokacin ba mu ƙara jin haka ba. Alhamdulillah, ina jan hankali da dukkanin mawaƙa masu ƙasida ta kowace irin fuska da su daɗa dagewa, su daɗa cijewa, a ci gaba da tsaftace ita kanta ma'amalar. Saboda shugaba sallallahu alaihi wasallama ba abun wasa ba ne. Abin da wata kalmar za ta hau kan ordinary mutum, shi ba za ta hau kansa ba. Bai kuma kamata a faɗa wa shugaba irin wannan magana ba kamar yadda za a gaya wa ordinary irin. Wannan abubuwan da suka ɗauko na da ƙarfafa musu gwiwa da dukkanin ƙungiyoyi na kowane sassa a jihar Kano. Mu dai a shirye muke domin mu ba su gudunmawa, a shirye muke domin mu shigo cikin harkokinsu, a shirye muke domin a yi komai da mu. Saboda haka dukkanin gudunmawar da ake nema a ƙaramar hukumar mu ta Gwale, musamman sha'iran nan, kar ku ɗauka wai ni ba ɗan Gwale ba ne ko a'a, kawai ai kai masoyin manzo Allah ne kawai, namu ne kai. Kuma ɗan Kano ne kai, kuma gwamnan ma na ɗan Gwale ne. Saboda haka idan ka zo ƙaramar hukumar Gwale a matsayinka na ɗan Kano ba laifi kai ba, amma da me ka zo da shi? Wani ya zo da shirme, kai ko ka zo da abu na gaskiya wanda za a iya shiga ciki kuma a yi abin da ya kamata. So a nan nake so in ɗan tsaya, kuma ina daɗa roƙo dukkanin abubuwan da ake da buƙata na gudunmuwata a shirye nake zan yi da yardar Allah. Dukkanin abubuwan da ake da shawara ko a aiwatar ko a nusar, to kada mutane su zuba mana ido a ce ai mun iya ko mun sani ko ba za mu ji ba. A'a, ka zo ka faɗa, watakila zai amfani al'umma, zai amfani a jihar Kano. Saboda haka ita gwamnati, gwamnati ta al'umma, mai girma gwamnan jihar Kano gwamnatinsa ta al'umma ce.
Shi da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam, gwamnatinsa ta al'umma ce, al'umma ne tun 19 suka kafe sai sun zo sun yi gwamnatin nan. So kuma kun ga yadda yake hidimtawa al'umma da irin abubuwan da suke yi. Saboda haka ƙaramar hukuma ba za ta zama ƙaramar hukumar Mojo shi kaɗai ba. Ga ciyaman Dala nan ya shigo, ba za ta zama tasa shi kaɗai ba. Kayan mutane ne muka haɗa su da namu. Dole mu ba mutane kayansu.
A ba su kayansu.
Mu ba su kayansu su ma su lasa. Tunda idan kayansu ne, mu ma da ɗan kayan maye. Amma dai
Ai ba kwacewa suka yi ba.
Mun haɗa kayan al'umma da namu. Saboda haka to dole mu ji tsoron Allah, kuma dole mu ja mutane mu taimaka musu. Musamman a wannan lokaci da ake cikin yanayi wannan mara daɗi. To taimakekeniya yanzu ta dawo. Dole a dinga taimakekeniya ta kowace irin fuska. Wannan ƙungiya ne muku fatan alkhairi, na kuma addu'a za a ci gaba da waɗannan abubuwa da dukkanin abin da ya kamata a yi. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah.